Assalamu alaikum ma'abota sauraro na, ni ne Sudade naku a yau ma na dawo ci gaba da littafin da nake karanto muku mai suna Ƙare Kukanka kashi na 30. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya na tsaya a daidai inda jarumi Muhsin ya shammaci jarumi Nusubul Ashmai da ke shaƙirji kuma ya yi sanadiyar faɗawar rami, wanda hakan shi ya janyo jarumi Nusubul Ashmai ya faɗa wannan rami yana mai kabbara. Don haka za mu ɗora, ku biyo mu a cikin labarin. Ai kuwa ko da Gimbiya Ramlatul Auliya da Suhaila da Hibaila suka ga abin da ya faru ga jarumi Nusubul Ashman, sai suka rusa uban ishu. Gimbiya Ramlatul Auliya ta ruga za ta faɗa cikin ramin, sai Muhsin ya cafko ta ya wurgi da ita can gefe ɗaya. Lokacin ne Zayyan ya fusata ainun, shi da waɗannan dakaru huɗu da suke tare sai suka zare takuban suka fuskanci Muhsin da Hashawan. Ko da ganin haka sai Muhsin ya bushe da dariyar mugunta, ya dubi Zayyan ya ce, kai ka sani cewa da kai da waɗannan dakaru guda huɗu ba za ku iya da mu ba, ni da Hashawan. Don haka ina mai shawartar ka da ka yarda takwabinka ka haɗa kai da mu, tunda yanzu ni ne jagoran wannan tafiya. Na riga na kashe Nusubul Ashman, kuma abinda muka zo domin sa gashi a hannuna. Muhsin ya fito da battar Nusubul Ashman mai ɗauke da ruwan Samsal Bahar daga cikin aljihunsa ya nuna masa. A wannan lokaci Gimbiya Ramlatul Auliya, Suhaila da Hibaila sun rungume juna suna ta faman share kuka, saboda sun san cewa babu yanda za a yi Nusubul Ashman ya tsira da rayuwarsa bisa faɗawa cikin wannan rami. Cikin tsananin fushi Zayyani ya daka wa Muhsin tsawa a lokacin da hawayen bakin ciki ya zubo masa, ya ce, ya kai Muhsin, haƙiƙa ka ci amanar alƙawari kai da Hashawan tunda ka kashe Nusubul Ashman. Ka yi sani cewa ni musulmi ne, don haka ba zan saurara maka ba bisa abin da kuka aikata wa ɗan uwana. Ko da kun kashe ni ba ni da asara, zan je ne na sadu da ɗan uwana Nusubul Ashman a can gidan aljanna, tunda shahada na samu. Ko da gama faɗa haka sai Zayyani ya dubi waɗannan dakaru guda huɗu na Sarki Hamza ya ce da su, a matsayinku na 'yan uwana musulmi za ku iya taimako na mu yaƙe su. Idan kuma kuna tsoron mutuwa ba kwa sha'awar shahada shikenan, sai ku yi ta kanku. Dakarun huɗu suka matso kusa da Zayyanu suna masu zubar da hawaye bisa ganin mutuwar Nusubul Ashman. Babban cikinsu ya dubi Zayyanu ya ce, ai ko don kashe mana masoyi da ya yi ba za mu iya rabuwa da su ba, bare ma muna kwaɗayin mu sadu da Nusubul Ashman a can gidan rahama. Ko da jin wannan batu sai Hashawan ma ya zare takwabinsa, shi da Muhsin suka ruga zuwa kan Zayyanu da dakarun huɗu suka ruguntsime da masifaffen yaƙi. Gimbiya Ramlatul Auliya, Suhaila da Hibaila kuwa sai suka ƙara ƙanƙame junansu a inda suke a zaune cikin tsanin tsoro suna masu ci gaba da rusa kuka. Cikin daƙiƙu kaɗan su Muhsin suka kashe waɗannan dakaru guda huɗu, kuma kowannensu sai da ya yi kalmar shahada kafin ya mutu. Nan fa aka ci gaba da gumurzu da Zayyanu, ya zama na cewa Muhsin da Shawan sun yi masa taron dangi. Ana cikin hakan ne Muhsin ya himmaci Zayyanu ya gabza masa wawan naushi a ƙafa a fuskarsa da ƙafa a fuskarsa, saboda ƙarfin naushin sai da Zayyanu ya katantar watsaye sau uku sannan ya sulale ƙasa sumamme. Ko da ganin haka sai Hashawan ya ruga zuwa kan Zayyanu ya ɗaga takobin sama da nufin ya caka masa a ciki. Sai Muhsin ya daka masa tsawa ya tsaya cak, ya fasa caka masa takobin tare da waiwayowa yana duban Muhsin cikin tsananin mamaki. Muhsin ya duba Shawan ya ce, ba ni da buƙatar mu kashe Zayyanu saboda ba zai iya cutar da mu da komai ba, mun rigaya mun gama da shi, ba mu da matsalar komai a kansa. Maza ka sa sarƙa ka ɗaure hannayensa Zayyanu ta baya, nan gaba za mu iya tursasa ya fita daga wannan addini da ya shiga. Ko da gama faɗan haka sai Muhsin ya nufi inda su Ramlatul Auliya suke, dubi Suhaila ya ce da ita, tahi ki kama gabanki, idan kuma ba so kike ke ma ki bi Nusubul Ashman ɗin ba a cikin wannan rami. Masu sauraro, a nan zan ɗan dakata, ku yi min afuwa domin ɗan samu damar da zan ɗan sha ruwa kafin na ɗora. Mu haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ne naku Suda, ka ganni ka sha labari, ka je ni ka sha labari. Na gode.